Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin na.
Turƙashi ana wata ga wata al'amari kan batun da ake bayyana cewa ta ya aka yi ƙungiyar nan ta Rambo take ƙoƙarin zamowa barazana ga al'ummar ƙauyukan dajikan ƙasar ta Najeriya na Zamfara da Sokoto da kuma dai Katsina. Masu saurare, su ku gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu domin ku ji kalar yadda wato dai 'yan dai ƙungiyar nan ta Rambo suke aikatawa, tare kuma da yadda masu saurare dama an bayyana cewa an buɗe wannan dama fa ƙungiya ne ta Rambo domin a samu a musguna al'umma da kuma dai haɗa wato dai fa rikici tsakanin 'yan ta'adda da kuma dai fa jami'an tsaro da kuma dai fa mutanen gari. Masu saurare, a halin yanzu sai ku gyara zama tare da biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyo namu don ku ji wannan labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so na kasance wannan shi da fakinan zuwan ku na farko shi ne barka da ku da subscribe ran mana alamar ƙarshen sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Tun bayan wasu kalar zafafan rahotanni da suke fita game da wannan al'amari na wato yadda aka samu a ƙasar ta Najeriya dai aka ba wa ƙungiyar nan ta wato dai Rambo ƙarfi tare ba su kayan sojoji da kuma dai ba su Hilux Hilux, wato dai motocin jami'an tsaro. Tabbas masu saurare, wannan al'amari ba ya saka malamai da dama na wato dai ba addinin musulunci sun fito sun yi zafafan kalamai tare kuma da zafafan rahotanni kan wannan al'amari, kamar yadda masu saurare a halin yanzu wa'annan wato dai fa ƙungiyar ta Rambo suke zuwa a cikin gari, cikin al'umma suke ba su wahala, musamman ma a cikin ƙauyuka. Domin tabbas masu saurare, wasu rahotanni ma sun bayyana cewa ƙungiyar nan dai ta Rambo ta sha kawo wato dai fa hare-hare zuwa wato dai fa cikin wato dai ƙauyukan nan na cikin gari na Zamfara da Sokoto. Kuma tabbas masu saurare, a rubuce a doka ƙungiyar nan dai ta Rambo tabbas masu saurare wato dai fa ƙungiya ce ta jami'an tsaro. Tabbas masu saurare, abin da zai ba ku mamaki game da wannan wato dai fa ƙungiyar ta Rambo, dama da dama already an bayyana cewa tun da dama aka riga aka zaɓi a rana duka duka cikin wannan wato dai fa ƙungiyar ta Rambo babu wato dai fa ɗan addinin musulunci ko guda ɗaya. Tabbas masu saurare, tabbas fa aka bayyana cewa tabbas wannan fa wato dai ƙungiyar ta Rambo an ɗauko hanyar wato dai fa rikice-rikice da wato dai fa Fulanin daji da kuma dai wannan wato dai fa ƙungiyar ta Rambo. To tabbas masu saurare, dama an ba ku manta ba, Fulanin daji dama an fito an bayyana cewa tabbas dama su ne nan suke kawo wato dai hare-hare cikin gari tare kuma da kwashe al'umma cikin gari. Amma tabbas masu saurare, amma dai tabbas fa masu saurare, ta bayan fili tabbas wato dai masu saurare, yawancin Fulani ba su da laifi, 'yan ta'adda ne suke shigowa cikin su suke yin wato dai aikata wannan wato dai fa ta'asa, sai kuma fa sai a fara shafa musu kashin kaji. To Allah ya sa mu dace. Masu saurare, duka ganin ma kawo ƙarshen labaran namu da yanzu, sai fitar a cikin labaran namu na juma domin kawo sai har labaran. Masu da mutan lafiya samu cikar da imani, amin sun amin. Allah ya sa mu dace, mu huta lafiya.